Alarama kama.
قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين.
Na'am. Qul ya ahlal kitabi lastum ala shay, kace da su ya kuma abota littafi ba za ku zama akan komai ba, ai lastum ala shay'in min hazzid ba kwa da komai na rabon addini ko wani abun kirki, hatta tuqimu taura, ai hatta ta'malu bima fi taura, har sai kun tsaida at-taura kun yi aiki da shi, wal injil da aljila ma, wa ma unzila ilaykum min rabbikum, da abun da aka saukar muku daga Ubangijinku, kamar yadda Allah ya faɗa a baya ɗin nan. An gane ko? Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra, abin da aka saukar maka zai karawa da yawa daga cikin su shishigi ne da wuce gona da iri da kafirci. Fala ta'sa alal qawmil kafirin, kar kai bakin ciki, ai fala ya'khudhuka asaf, kada bakin ciki ya dame ka akan waɗannan mutane kafirai. Me Allah ya ce a gaba?
إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Innal ladhina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wal ladhina hadu, da waɗanda suka bi addinin Yahudanci, wasabi'una, da sabi'awa. Sabi'awa kawai in fassara shi in ce da maguzawa, wan nasara, da masu addinin nasara wanda suka bi addinin annabi, suka bi addinin kiristanci kenan. Man amana billahi wal yawmil akhir, dukkan su wanda ya tattaru ya dawo yayi imani da Allah da ranar kiyama, wa amila salihan, kuma ya aikata aiki nagari, fala khawfun alaihim, to waɗannan babu tsoro a gare su, wala hum yahzanun, kuma ba sa da bakin ciki. Allah ya tara mana duk bayan ya faɗa mana abin da Ahlul kitabi suka yi da sauransu. Ga mu kuma masu imani, qul ya Ahlul kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna, kaga akwai masu imani. Sannan an yi magana akan munafukai, sannan da waɗanda ma ba a faɗe su ba, su ne as-sabi'un, waɗanda duk suka ƙi karɓan kowanne. To Allah ya tattara su gaba ɗaya ce duk wanda ya imani ya tsaya akan musulunci, to lallai Allah maɗaukin sarki zai karɓi abin nan, zai karɓi aikinsa, kuma Allah zai yafe masa laifukansa, kuma zai shiga aljanna. Kenan musulunci ba a bar shi sai wa ma'abota cikin musulunci na yanzu ba, ana gayyatar duk wanda yake so ya shiga, da kiristoci da Yahudawa da sabi'awa. As-sabi'un akwai maganganu na malamai, wasu suka ce ta'ifatun ne minal yahud, wasu suka ce firqatun ne minal nasara, wasu suka ce firqatun ne minal majus. Amma zancen da ya firin jaye, as-sabi'un an ciro shi ne daga as-sabi'u, min saba'ar rajulu yasba'u idza mala wa zaga ani sawab, idan mutum ya karkace sai a ce sabi'un. To as-sabi'una shine alma'iluna za'ighuna an tariqis sawab, wanda suka sake hanya, su ne wanda suka tsaya albaquna ala asli fitratihim, wanda suka ki su yi imani, su kuma ba sa addini ko ɗaya. Su ne da Hausa muke ce musu mene, maguzawa ko arna kenan, wanda ba su bi addinin komi ba. To ko su, ko wanda suka bi addinin Kirista, ko wanda suka bi addinin Yahudanci, dukkan su in ka tara su in suka yi imani to Allah zai karɓi tubansu. Abun tambaya a nan shine me yasa Allah ya ce wasabi'una bayan ya ce innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara? Kaga ya ce inna, duk ya kamata ya zama ismu inna ne, wanda kuma ya kamata ya zama mansub ne. Me yasa ya ce wasabi'una bai ce wasabi'ina ba, tunda ba khabaru inna ba ne? Zancen da yafi ƙarfi shine maganar da Sibawaihi ya ce wannan wasabi'una ɗin nan mubtada ne, shi yasa ya zama marfu taqdiruhu, ay kuma khabar ɗinsa mahzuf ne, bi ma'ana wasabi'una kadhalika. An gane ko? Yace takadirinsa shine innal ladhina amanu wal ladhina hadu man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna was-sabiquna kadhalika. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.